نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa da 'yan uwa masu albarka a wannan masallaci da ke cikin wannan jami'a ta kimiyya da fasaha ta jihar Kano da ke nan garin Wudil a yau Talata, 10 ga watan Muharram, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1446, wanda kuma yau shine yini na 16 ga watan takwas, watan bakwai, watan bakwai, 2024. Duba da lokaci ya ja, don ci gaba da tafsirin Suratu Maryam alaihassalam, wanda idan ba a manta ba muna sura ta 19, Suratu Maryam alaihassalam, wanda insha Allahu Allah zai karanta mana daga inda muka tsaya a wancan lokaci insha Allah. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا.
Allah subhanahu wata'ala ya buɗe wannan sura kamar yadda aka faɗa idan ba a manta ba da wasu harufofi waɗanda ba wanda ya san ma'anarsu sai shi subhanahu wata'ala. Akwai kafun, akwai ha'un, akwai ya'un, akwai ainun, akwai sadu. To sai ya buɗe da kisar Annabi Zakariya alaihi salam, wanda bayan ya buɗe bayanin Annabi Zakariya aka shigo bayanin Annabi Yahaya alaihi salam. Daga nan aka shigo bayani game da Nana Maryamu alaihi salam, wanda ita aka danganta surar da sunanta. Bayan nan kuma aka shigo bayanin Annabi Isa alaihi salam. Sannan aka yi bayani game da rarrabuwar Kiristoci, Nasara, yadda za su rabu. Suka rarraba saboda abinda ba su sani ba, ba su taɓa gani ba, a ce mace ta haihu ba tare da ɗa namiji ba, a hankalinsu ya kasa ɗaukar haka. Sannan bayan ba tare da namiji ba, a lokacin da ta samu cikin zuwa lokacin da ta haihu babu, babu nisa, da haka sai fita daga hankalinsu. Shi hankali yana da iyaka. Da haka idan aka yi bayani a addini ko shari'a aka ce ga abu, to kai bayani ka imani da abin ka saddakar, shikenan ka gama. Amma idan da hankalinka zaka auna abubuwa, to akwai abubuwan da ba ma a addini ba, hatta a harkokin yau da kullum na rayuwa ba za ka yi da su ba, saboda sun ci karo da hankalinka. Za ka iya ɗaukar a gwangwani ɗaya na shinkafa, saboda ku ɗalibai ne. Idan aka wani misalin za ka gane, idan aka ɗauki gwangwani ɗaya na shinkafa, idan ka zuba shi a cikin tukunya, in gwangwani ɗaya na ɗanyen shinkafa ne, ɗiba nawa za ka yi ta ƙare? Da ka zuba a hannu, ka zuba a baki, za ta ƙare ne, ba ta da yawa. Amma idan aka zo aka zuba a tukunya, aka zuba a ruwa, wannan shinkafar an cire buntunta, balantana ka ci haihuwa ta ƙare yi. Domin inda akwai buntu to za ka iya ga to an cire duk wani abu da zai iya sa a ce ta yi tsiro ko ta hayayyafa, an cire shi. Amma idan ka zo ka zuba a cikin ruwa, a cikin tukunya, in ka dafa za ga ta ƙaru.
Yanzu ba magana gwangwani ake ba, in za a auna ta da gwangwani to za a auna gwangwanaye nawa ne. To shi ma idan da hankali za ka yi auna, hankalinka zai samu matsala, domin za ka ga to ya aka yi ta haka, za ka yi ta tambaya, ƙarshe sai ka zare, ka yi ta yi wa kanka tambayoyin da ba su da amsa. Saboda mahaukaci za ka koma, domin ba za ka taɓa gano dalili ba. Amma a matsayinka na musulmi sai ka ce eh, akwai wani abu da ake cewa albarka. To Allah ya sa wa abincin albarka, shi yasa to albarka wanda yake da imani yake gane ta. Sannan kuma sai a ce da kai wannan ikon Allah kenan. To kai da kake da imani ka san Allah, to ka san ikonsa, wannan abu ne mai sauƙi a gurin ikon Allah. To amma wanda bai yarda da Allah ba, ko bai imani da Allah ba, to sai ya zanto kwata-kwata bai yarda da wannan ba. Dan haka zai auna abin da hankalinsa, a ƙarshe sai ya kafirta. To ko abin da nasara suka kenan, sun auna da hankulansu, da haka hankulansu kuma suna da iyakoki, suka kasa ɗauka, a ƙarshe sai suka kafirta. To bayan an yi wannan bayani, Allah kuma ya yi bayani akan cewa wannan duniyar da muke cikinta gaba ɗaya, rayuwar da muke yi da talakawa da masu kuɗi da masu mulki da mu talakawa da ake mulka, da jin daɗin da ake da wanda ba sa jin daɗi. Allah ya ce inna nahnu narithul arda wa man alaiha wa ilaina yurja'un. Allah ya kawo inna, nunul azma, Allah ya ce mu inna nahnu narithul arda, haƙiƙa mu ne masu maye ƙasa, mu gaje ta, kowa zai mutu ya bar duniyar nan gaba ɗaya. Duk wannan yanayin tsadar rayuwar da ake ciki, da wanda yake da kuɗin, da wanda yake da mulkin, da wanda yake talaka, da wanda yake ƙoshi, da wanda baya ƙoshi, kowa zai mutu gaba ɗaya, duka za mu mutu. Idan mun mutu kuma Allah zai tashe mu, zai mana hisabi. To idan kai musulmi ne, kana bin ƙa'ida ta shari'a, to shari'a ita ce za ta ɗora ka akan komai ka tafi a kai, ita ce za ta ɗora ka akan yin aiki ko ta hana ka. A ƙasanmu da ake mulki ana yin dimokuraɗiyya ne a Hausa, da Hausance dimokuraɗiyya ake cewa. Dimokuraɗiyya an kawo ta ne da nufin ta kusantar da talaka da wanda yake mulkinsa, ta yadda talakan yana da dama ya faɗi albarkacin bakinsa duba da yanayin doka ta ƙasa ta ba shi dama, in dai zai riƙa duba yana sara yana duban bakin gatari kai wuce gona da iri, to doka ta ba shi dama. A mulkin soja ban tunanin akwai wannan damar. To a dimokuraɗiyya akwai, za a zaɓi mutum ya shekara 4, in ya yi maku ku ƙara zaɓarsa, in bai maku ba ku canza shi. To in wannan shine tsarin dimokuraɗiyya, to sai ka auna ta da musulunci. In akwai abubuwan da suka saba musulunci, sai ka ce to musulunci akwai abin da ya sa na, akwai abin da ya hana ni. Waɗannan shugabannin shugabanninmu ne, mu ne muka zaɓe su da hannuwanmu, muka dangwala musu. Su ji tsoron Allah, su sani Allah zai tambaye su, zai tsaye da kowa. Allah ya ce wa qifuhum, ku tsayar da su, innahum mas'uluna, ku ababan tambaya ne. Gaba ɗaya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iya, dukkaninku masu kiwo ne, kowa yana kiwo, kuma kowa za a tambaye shi, kowa za a tambaye shi kan abin da to shugabanni za a tambaye su tsadar rayuwa da muke ciki, talauci da muke ciki, yunwa da muke ciki, yanayin da muke ciki na barazana, duka za a yi masu tambaya a kai. To shi yasa haƙƙin malamai ne su gaya wa shugabanni su ji tsoron Allah, su yi adalci, su ji tsoron Allah, su tausaya wa talakawa. Domin dai Allah ya ce mu ne masu ƙasar, mu ne masu gaje ƙasar ma kowa ya tafi. Ƙasar za ka batta, baka da tabbas za ka shekara 4 kana mulkin, baka da tabbas za ka kai wannan tsawon wannan lokacin. Da haka akwai yiwuwar za ka iya mutuwa kafin wannan lokacin. Sannan idan ma ka kai shekara 4 kana yi, ba tabbas za ka maimaita. Idan ka maimaita babu tabbas kuma za ka ƙara, wato gaba ɗaya rayuwarka ba ta da tabbas. Da haka abin da ya kamata kai shugaba, talakawan da suka zaɓe ka, ka tausaya musu, ka ji tsoron Allah, ka sani haƙƙinsu ne, ba dan su ba da baka kai ba, dan da ba su zaɓe ka ba za ka ci ba, ƙila da wani ne. To ya kamata ka ji tsoron Allah, ka yi masa adalci.
So wannan shine musulunci ya dora maka dolanka, ko kai waye, ko arne ne kai, akwai abin da ke hukunta ka na kai adalci, shine akwai dokar ƙasa, akwai constitution. To balantana kuma waɗanda suke musulmai. Sannan kai kuma talaka wanda kai mabiyi ne, akwai abubuwan da in za a kwana faɗansu, in baka faɗa ba za ka ji daɗi ba, sai ka faɗa. To amma shari'a ita ce take baka dama ka faɗa abubuwa ko ka ƙi. Abubuwan nan na faɗa, da na faɗa mai suka kawo? Sun kawo canji, ba su kawo ba? To in ba su kawo canji ba, sai kai tunani, sai ka ce to ai shari'ar mu ta addinin musulunci ta ba mu dama, ta tsora ma kan tsari, mu bi wannan tsarin. Shikenan sai ka huta. Tsarin nan idan aka ce rubutun da ake a social media yana tasiri wajen shugabanni su gani, to dukkaninmu kowa sai ya ɗau wayarsa, sai ya riƙa yin rubutu a social media, ya nuna ƙasa ana cikin takura, ya yi bayani ba tare da tsinewa shugabanni ko zagin su ba. Dalili shine idan ka zo ka dinga tsine musu a social media, idan misali Allah ya sa bakinka albarka, to idan suka zama tsinannu, to akwai matsala. Tunaninka in an tsine musu, in Allah ya tsine musu misali za mu huta, to ba za mu huta ba kuma matsalar. Kaga kai ka tsine musu. Idan aka ce a'a, ba yin rubutu ba ne ba, domin wannan ne ai da dama wasu wannan bai tasiri ba, sai a ce to me ya kamata a yi tasiri? Da malamanmu gaba ɗaya na addini, da masu kuɗinmu gaba ɗaya, da 'yan kasuwanmu gaba ɗaya, da talakawanmu haɗu gaba ɗaya, murya ɗaya ce: shugaban ƙasa, ga saƙon mutanenmu mu na Najeriya ko mu na nan arewa, abinda muke so, abinda ya sa muka zaɓe ka dalili kaza, abinda muke so kai mana kaza, yanzu ba ma samun abinci mu ci so uku. In aka haɗa baki gaba ɗaya, duk girman mulki yana jin tsoron mutane, yana jin tsoron tawaye. Shi yasa aka zo maganar zanga-zanga, za ka fassara ta da ma'anoni da yawa. Zanga-zanga an yi ta ne don a yare na demokuraɗiyya, zanga-zanga sai an yi ta, ba wani shugaba da zai ji wa'azi wani lokacin, don wani baya sauraron wa'azin ai. Amma ita zanga-zanga za a yaɗa ta, to shi yasa saƙon sai ya kai. To amma kai musulmi ne, yanzu zan yi zanga-zanga tana da ma'anoni da yawa. Wace irin zanga-zanga zami? Tambayar da zaka fara yau kanka. Sannan idan mun yi, dama manufa dai ai gwamnati ta gyara, to zanga-zanga za ta sa a gyara? Akwai zanga-zanga irin ta ASUU da suka yi, har yajin aiki suka yi na wani abu, amma kusan yajin aikin ba wani kwalliya da ta biya kuɗin sabulu. To idan irin wannan za a yi, to me amfanin sa? In dai irin wannan ne, da wani yadda ya gama makarantar nan, amma dalilin wannan bai gama ba, kuma su ba ba su kuɗin ba har yanzu. To me amfanin wannan? In dai ya rubuta kwalaye ne a je a zanga-zanga misali ma fa kenan wanda aka yi ta lumana. To ita kuma yanzu ana cikin yanayin ta kojulo. An san ta kojulo ko? Kun san ta kojulo? A kyakyara. An san a kyakyara? Yan Gusau. To kaga wannan kowa ya san ta ko? Yanzu ana cikin yaumin zimas gaba. Mutane daga yatiman za makaraba ko kaga yan ɓangaren mu au miskinan za mataraba, kowa ya koma yana cikin buƙata, kullum kana buƙata abinci. To saboda haka tunda kana cikin yunwa, in aka ce za a yi zanga-zanga, to a nan gurin mutane ne masu yawan gaske a cikin zanga-zanga, ba za ka iya control ɗinsu ba, dan ba wanda zai iya ba su umarni su bi. Akwai barayi za su shigo, su kuma lokacin kaso su taci, kai kanka da ka fito zanga-zanga za su fara ma zanga-zanga. Farko kai zanga-zanga ka fito, to zanga-zanga a kanka me za a yi? Za a zare ma waya. Kaga yanzu kai zanga-zanga yanzu ko shugaban kasa wayoyo mu akwai ko subsidy ya dawo da shi, wallahi kai ka tashi. Domin waya ka dai dan dawo da subsidy za a dawo da waya? To wani a zanga-zanga zai zazzage ka, ya zare ma wayar ka da kuɗaɗen ka, kaga ka mutu. Wani dama yunwa ake ji, kuma za a ce a fara da ƙarfe 2 a kai ƙarfe kaza ba ta da limit, kawai sai da ta yiwu. To don haka ina magana lokacin sallah tsaya a yi, waye liman ɗin? Duk babu. Idan aka fito inda za a ga mai abinci ta sayar wallahi a cikin kankanan lokaci ta sayar ba ta da ko kwandala ba, kuma ita ba sadaka ta ba kuma ba kyauta ta ba, amma dai ta sayar. To wannan laifin nata idan ta ce Allah ya isa, to ku masu zanga-zanga akwai matsala. Za a iya samun shagon wani ga kayayyakin sanyi gaba ɗaya a cikin freezer malam, kai ga zafin rana kun ɗauko, ga yunwa, kana ganin za a ɗaga mai kafa? To kaga illar da za ta haifar. Za a iya juya a ga ɗan wasu ‘yan faka-faka haka dai a yi gaba da su.
Za a iya zuwa a samu dukiyar al'umma a cin. To kaga zanga-zanga akwai matsala. Wannan ma fa iya wannan kenan. To idan kuma zanga-zanga ta rikide ta haifar da wasu abubuwa guda biyu, Allah ya kiyaye, ba fata muke ba, ba ma so a yi, shi yasa muka fara gwamnati nasiha kafin mu, tunda mu talaka dama kullum ake wa'azi, su gwamnati sai ga an daɗe ba a musu, ko tsoron sa ake ji ko me yasa, oho. Wa'azi kullum mu talakawa ake wa, kullum in an zo masallacin juma'a mu ake huɗu ba, in an zo wajen karatu talakawa ake. Su masu kuɗi su yaye babba ne, ba a yi musu sai in ta kai. To ya kamata malamai su fito su gaya wa gwamnati ta ji tsoron Allah. Gwamnati mutum ne, mutane ne suka haɗu suka ba da gwamnati, ya kamata su ji tsoron Allah. To idan suka ji tsoron Allah sai su yi adalci, in suka yi adalci kowa sai ya zo na lafiya. Idan gwamnati ta tausaya mana gaba ɗaya, me za ta, me ya asarar ta? Babu. Kowanne mai mulki so yake a ce yayi mulki ya gama lafiya, ya aje wani abu na tarihi, amma ba wanda zai ji daɗin mulki ana rigima, ana zanga-zanga. To daga ciki abubuwa guda biyu suka faru ba daɗi. Misali, a yi zanga-zanga wadda za ta haifar da ƙasa ta rikice, ta ruɗe, ta zama wani yanayi, a ce shikenan an sa kafiyu, to nan kuma an ƙara shiga wata matsala. Ba ma fatan haka. To dole za ka yi tunani ne, ko kuma a'a, zanga-zangan nan tunda mun ga mu a Afirka muke, ƙasashen Afirka kuma sun fara, kowa ya zo nan, talakawa da abubuwan da duk suka faru a wasu ƙasashen, to idan ya faru a nan, nan ma akwai matsala. To ita gwamnati in dai tana jin tsoro, in dai gwamnati kina jin tsoron kada a yi maki haka, to ki tausaya mana mu talakawa, ba ma samun abinci mu ci. Yanzu duka ilimin da muke da shi da kwakwalwar da Allah ya ba mu da take da hanyoyi da tunani dubunnai, kwakwalwar ka Allah ya baka ita ne don ka amfani da ita ka zama wani mai amfanar da al'umma da amfanar kanka. To gaba ɗaya tunaninmu ya tafi kan abu biyu: abinci. Na samu abincin safe na ci na yanzu fa in muka, gwamnati ki ji tsoron Allah, ki sani idan muka ci abinci ma koshi, har labari muke bayarwa abinci fa, wai sai ka ba da labari ka ce rana sai da na ci na koshi, wa na ya nuna kullum ba koshi kake. Abinci ne fa awa 2 ya zama kashi, wai amma shi kake ba da labari. In mutum ya ci da safe yana neman na rana, in ya ci da rana yana neman na dare. To don haka ya kamata hukuma ta faɗaka, ta ji tsoron Allah. To a bayan wannan kisa kuma sai aka kawo kisa Annabi Ibrahim alaihi salam. To daga kisa Annabi Ibrahim sai aka gangaro akan Annabi Musa alaihi salam. Daga Annabi Musa alaihi salam aka gangaro zuwa Annabi Ismail har zuwa Annabi Idris alaihi salam. Gaba ɗaya sai Allah ya haɗa su ya ba mu labari ya ce waɗannan annabawa ne cikin zuriya Annabi Adam alaihi salam. To bayan Allah ya gama ba mu labarin waɗannan, sai Allah ya kawo wani sha'ani babba, shine bayanin sallah. To babban magana kenan. Sallah ginshiki ne na addini. Idan Allah ya kai mu rana ya tafi insha Allah, saboda ba a fara da wuri ba, za mu tashi farkon aya da bayani akan sallah da kuma muhimmancin sallah. Idan ma akwai dama a tattauna akan bayanin hukunce-hukuncen sallah. Da haka idan akwai wanda zai yi tambaya daga nan har mu gama magana sallah, inda ta shafi sallah to kawai mutum zai iya yi insha Allah. Kamar yadda in ba a manta ba, wannan majalisin ka'idarsa shine idan aka biyo ta kan aya da take magana kan wani abu da yake da matuƙar muhimmanci, to ba za a wuce ba rana ɗaya, za a yi ta bayani bayani. Da haka yanzu muna kan bayanin sallah. Duk wanda zai tambaya akan abin da ya shafi sallah to zai iya yi insha Allah, domin za mu karanta bayanin sallah insha Allah, da muhimmancin sallah, da kuma sakaci wajen barin sallah, da kuma narkon azaba ga wanda suke sakaci ko barin sallah, da kuma matsayin sallar kanta. To sannan sai hukunce hukuncen sallah, to sai kuma mu gangara mu dora gaba insha Allah. Da haka duba da lokaci, za mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta wa iyayenmu, Allah ya gafarta wa malamanmu, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.